Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na 15. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda to wai ita Asma'u da ke wannan haukan ma laifin me yayi mata? Ya ga dai cewa aka yi matayenku gonakinku ne, ku je musu a duk sanda kuke so. To shi dan ya rage mata wahala take jin haushinsa? Allah sarki, wannan kenan, sai kuma ɗaura kai tsaye. Ƙofa yayi ya janyo files da ke gabansa ya fara dubawa. Rufewa ya miƙe ya fice, ya fahimci idan ma ya zauna ba aikin zai iya yi ba. Mota ya shiga yana tunanin hankalinsa, yana tukin hankalinsa duk na gurin Asma'u, tunaninsa mai ta samu ta ci. Sai da ya biya wani gurin sai da abinci ya siya mata ya isa gidan. Tun daga babban falon ya san cewa bata fito ba, don idan da a ce ta fito zai ga canji a falon. Numfashi ya sauke ya murɗa handle ɗin ƙofar tata, ya ji ta a kulle daki. Abin dariya ya so basa, haka ya shiga buga ƙofar. Bata yi tunaninsa a lokacin ba ta fito a wanka ta sanya hijab, ta buɗe ɗakin, ta fito falon nata ta buɗe ƙofar. Ba karamar faɗuwa gabanta yayi ba ganinsa a tsaye. Ya raɓe ta ya wuce, ya mayar da ƙofar ya rufe, ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ya ce, "Me kika ci yau?" Hararsa ta yi, ya gani amma sai ya kawar da kai, ya nemi guri ya zauna, ya buɗe ledar da ya zo da ita. Kamshin farfesun hantar ya buge ta, ta nemi guri ta zauna. Ya sake miƙewa ya fita, ya ɗauka plate ya dawo ya zuba mata da kunun gyaɗa da ya sha madara. Ta so ta yi masa gardama, ganin babu fuska ya sa ta karɓa. Ta fara ci sosai, ta ji daɗin farfesun, ta kora da kunun gyaɗar. Ta yi tunanin ma za su dawo, kasancewar kusan duk abin da ta ci dawowa yake. Maimakon haka sai ta ji sun yi zaman su abinsu. Ajiyar zuciya ya yi, ya juya ya fice, ya nufi kiran da Daddy yake yi masa. Ofis ɗinsa ya nufa, ya tarar da shi da baki. Sai da ya sallame su sannan suka kara gaisawa, ya ce masa, "Dama wata tafiya ce ta taso min ta gaggawa zuwa Germany, so ba zan samu damar zuwa ba gaskiya, shine nake so ka wakilcin." Ɗagowa yayi da sauri ya ce, "Dad, Asma'u fa?" Mamaki ne ya kama Dad, ya ce, "Ban gane Asma'u ba, kana nufin saboda Asma'u ba za ka je ba kenan?" Girgiza kai yayi, shi kansa bai san da kalmar ta ƙwace masa ba, ya ce, "A'a, ba nufi na kenan ba, kawai dai da na ga bata da lafiya ne cikin na wahalar da ita, ko abinci sai na takura mata take ci, shi yasa na ji tsoron tafiya na barta." Murmushi Daddy ya ce, To, na gane, Allah ya inganta, babu damuwa, sai ku tafi tare idan zai yiwu." Ajiyar zuciya ya ja ya ce, "Shikenan, zuwa yaushe kenan?" Ajiye biron Dad yayi ya ce, "Nan da one week, ko ma dai menene za mu yi magana." Daddy yayi ya fice. Godiya yayi ya fice. Yana ganin kiran Hajja ya ki ɗagawa, ta gaji da kiransa ta yi masa text, shi ma yake buɗewa ya yi komawarsa gida don dama ya gaji. A falo ya tarar da ita tana kwance tana latsa waya. Zama ya yi kusa da ita, ta miƙe zaune, idanunsa na kan ƙirjinta. Ganin kallon da yake yi mata ne ya sa ta miƙewa da nufin shigewa ɗakinta. Ta ji ya cafke hannuwanta ya dawo da ita baya. Raurautai da idanu za ta sanya masa kuka har cikin ranta, ko kallonsa ba ta sanyi. Murmushi yayi ya janyo ta ya zaunar da ita a jikinsa ya ce, "Kina jin ciwon abin da ya faru ko?" Kasa ta yi da kanta, ya sa hannu ya ɗago kan nata ya ce, "Me kike so na faɗa miki ki gane ba wai na yi miki haka don cin mutunci ko kaskanci ba ne?" Nan ma babu amsa. Ganin ba ta da niyyar yi masa magana ya sa shi miƙewa cak ya nufi ciki da ita. Ya zaunar da ita saman kujerar falonta. Ya tsugunna a kasanta, ya ɗora hannuwansa a kafaɗarta, ya zuba idanuwansa cikin nata, yana mata wani kallo mai kashe jiki. Sun fi minti 10 aka kafin ya sanya hannuwansa ya share mata hawaye ya ce, "Ki haƙuri, ban san abin zai yi miki ciwo haka ba. Please ki fahimce ni Asma'u, mu bar munafurtar junanmu. Ni na san ina son ki, ke ma kuma na san kina jina a jikinki. Dan Allah mu daidaita samanmu, komai da ya faru a baya ya wuce." Miƙewa ta yi za ta bar gurin, ya sake riƙo ta. Ta fincike ta ce, "Kai ne kake munafuntar kanka, amma ni gaskiya na sani ban taɓa son ka ba, ba kuma na jin zan so ka a rayuwata. Na tsane ka ma nake ji fiye da tsanar da na yi maka a baya. Asim, wallahi ba dan ina tsoron Allah ba, da sai na zubar da wannan ɗan iskan cikin da kake rawar kafa a kansa. Ba na son sa, ba na kaunarsa. Allah ya isa tsakanina da kai." Tunda ta fara har ta dire bai dakatar da ita ba, sai ma murmushi da yayi ce, "Da yake na riga na san halinki, ban ji haushinki ba. Burge ni ma kika yi. Ni na san kaina Asma'u.
Ban taɓa san abin da ya ni ba. Abu ɗaya ne zan sanar da ke. Ko da yake imaninki ma ya cece ki, da zan yi miki federal warning ne, ko da wasa kika bari cikin nan yayi kuka, sai kin gwammace ba a haife ki ba, saboda haka ki kiyaye. Taɓe baki ta ce, don wannan ruɓaɓɓen cikin zaka ce zaka yi min warning? Idan na ga damar zubar da shi ɗin, ka isa ka hana ni ne? Tsaki ta ja ta yi shigewar ta ɗakinta, ta datse ƙofar, ya cije yatsa. Lallai wannan yarinyar ta yi nisa, wato cikin nasa ne ruɓaɓɓe, lallai za ta ga ruɓewa kuwa ganin idanunta. Wanka ya sa kaya marasa nauyi, ya dawo falon ya zauna yana kallo, yana miƙa sosai da gaske, sha'awa ke daminsa. Gashi bai ga alamun sauƙi ko rahama a gurin Asma'u ba, shi kan ya rasa me yake damun mata da tunaninsu yake zama iri ɗaya. Yana nan zaune yana tunanin ta inda zai fara mata, ya ji ta buɗe ƙofa ta fito. Ko kallon inda yake bata yi ba, ta nufi kicin tana juya masa mazaunai. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi, ya miƙe ya bi bayanta, ya tsaya a bakin ƙofar yana kallonta. Bata san yana gurin ba, ta ci gaba da dama costa ɗinta. Ta juya za ta ɗauko madara suka yi ido huɗu da shi, ta ja baya da sauri tana jin ninkin faɗuwar gabanta. Iska ya fuzar, ya tako ya shigo kicin ɗin, ya tsaya a gabanta, ya sa hannu ya ɗago kanta tare da tura yatsansa cikin sumarta ya ce, "Ah, my soulmate, ina buƙatar hutawa da jikinki mai sanya ni nishaɗi da gusar min da damuwa." Yana maganar yana matse ta a jikin cebur, ya shafe gefen fuskarta, ya sunkuyo da kansa ya yi kissing ɗin lips ɗinta ya ce, "Baby na ya kara miki kyau. Fatarki kamar ta tarwaɗa, faɗa min me kike so na yi miki ki daina fushi da ni." Ture su ta yi, ya cafko ta da sauri ya ce, "Haba ke kuwa, ki tausaya wa uban 'ya'yanki, kin ga fa." Jan hannunta ya ɗora a saitin penis ɗinsa. Ta ji wata faɗuwar gaba, tsoro ya dirar mata. Kafin ta kai ga magana ya ce, "Haka nake kasancewa kullum idan ban zo na samu nutsuwa a wannan yalwataccen gonar mai ɗauke da babban korama mai kwarar da ruwa mai daɗi ba. Sorry salt, Allah akwai ƙauna, kin ji?" Yana maganar yana sunkuyawa yana riƙe ƙugunta. Ta ture shi ta ɗauki cup ɗin coaster ɗinta za ta fice. Ya cafko ta ya ce, "Dole dole fa ki yi min wani abu, ki bi ni a sannu mu zauna lafiya. In kin ki, kin san ko ta tsiya zan fidda haƙƙina." Juyawa ta yi za ta fice, ya riƙo ta, ya matso ya matsa ya matsa ya ɗora kansa a tudun duwawunta, ya sa yana sauke wani wahalallen numfashi ya ce, "Ki bar batun wasa fa, zan cutu ne, mara na ciwo yake yi." Hararsa ta yi ta ja tsaki, ta finciki hannunta ta yi ficewarta da sauri ta nufi ɗakinta. Ya biyo ta yana kiran sunanta, ta yi shigewarta ta kulle kofarta. Bugun duniya ta ki buɗewa, iyakar magiyarsa ta ki ta buɗe masa, dole sai haƙuri yayi ya nufi ɗakinsa, ya kife cikinsa a katifa yana fatfat da wani numfashi mai wahala. Ya jima yana nema wa kansa mafita kafin ya samu ya fitar da abin da ya dame sa. Ya miƙe a gadon bacci ya ɗauke sa. Ita ma kwanciyar ta yi, zuciyarta babu daɗi, tana jin ciwon abin da ya yi mata, amma sai da ya bata tausayi yanda ya rinka yi mata magiya, ji take kamar ta tashi ta je, tsoro ya hana ta. Dole ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Ko da safen ma tsoronsa ya hana ta buɗe ƙofar, sai da ta ji yana kwankwasawa sannan ta miƙe ta buɗe masa ya shigo, ya zauna suka gaisa. Mamakin yadda fuskarsa take a sake ya sa ta kallonsa. Ya sauko ya ɗago ta ya shafa cikinta ya ce, "Me baby na yake son ci yau?" Kasa ta yi da kanta, ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ba na son ina miki magana kina share ni, ki faɗa min me kike so." Cikin in'ina ta ce, "Tuwo." Da sauri ya dube ta ya ce, "Tuwo kuma? Ina zan samo tuwo yanzu?" Janyewa ta yi ta haye gadon. Ya ja fasali ya fara zagaye ɗakin, ya juya ya dube ta ya fice. Ba ta yi tunanin zai dawo ba. Can ta ji tsayuwar motarsa, ya buɗe ya shigo da kula a hannunsa, ya ajiye mata ya ce, "Ga tuwon na samo miki." Da sauri ta miƙe ta sauko ta buɗe plate ɗin ta sauke ajiyar zuciya. Wani sanyi ya zagaye ruhinta. Ta ɗago a hankali, zuciyarta ta karye da tausayinsa, ta ce, "Na gode." Murmushi kawai ya yi mata, ya shiga bedroom ya wanke hannuwansa, ya zo ya zauna da kansa ya rinƙa bata tuwon sai da ta koshi. Ya ja fasali ya ce, "Ina roƙon Allah duk abin da zaki yi min kada ya bani ikon kasa sauke nauyinki da na baby na da ke kaina.
Na san ni mai laifi ne a gurinki, insha Allah ba zan sake miki dole ba. Zan barki har zuwa lokacin da zaki sauko dan kanki. Daga haka ya miƙe ya ce, zan fita. Idan kina buƙatar wani abu ki yi min magana, zan sa a kawo miki. Jikinta ne ya kara matuƙar sanyi, hawaye suka cika mata ido. Tabbas Allah ya yi gaskiya da ya ambaci ya mace a matsayin halitta mai rauni. A hankali ta miƙe ta ɗebi kayan abincin ta kai kicin, ta dawo ta ɗauki wayarta. Kamar jira yake yi wayar ta yi ringing, ta ɗaga tare da cewa, tun ɗazu nake son kiranki mu tattauna. Dr. Asim ya jima yana raina min hankali, ashe duk haukan da muke yi na aljani ne ya aure ni, shine katon aljanin da yake lalube ni cikin dare. Tabbas ya yi wasa da hankali na matuka, ya yi niyyar jinsa a kasa, amma iya yau zuciyata ta karye kamar ba zan iya ba. Shi ɗin siffar hankaka ke gare shi, in ka ga bakin sama, in ka ga bakin sama za ka dawo ka ga farinsa. Dariya Jidda ta yi ta ce, kawai ki ce kin kamu da soyayyar wannan handsome guy ɗin, tabbas akwai alamun hakan. To ki ba da kai mana bori ya hau, kin gansa can, na ga tun ɗazun ya shigo asibiti amma ya kasa fitowa a mota. Ni fa Asma'u, inda ni ce nake da miji irin naki, ko in ce irin naku, wallahi ba zan bar shi da damuwa ba, ko da kuwa ni zan cutu. Wani abu ta ji ya ciki kirjinta yana taso mata da bata san meye ba. A hankali tuna irin yanda ya rinka mu'amalantar ta da rashin tausayi da jin kai da kuma gadara da izza, ina jin kamar ba zan iya yi masa wata alfarma ba a gaba. Fasali Jidda ta ja ta ce, ki yi dai ƙoƙarin zama a matsayin da Sheikh Wakil yake faɗa mana kullum a makaranta, shi ma ba faɗarsa ba ce, faɗar Ubangiji ce. Idan mutum ya cutar da kai, ma'ana ya yi maka laifi, karama gwargwadon abin da ya yi maka. Idan ba za ka iya ba, ka hakura, amma hakurin shi ya fi alkhairi. Sannan kullum inna tana faɗa mana mu kasance kullum a tsakiya, kada mu fara cutar da mutum, mu zamo masu yawaita yafiya da kuma kawaici akan laifukan da aka yi mana. Asma'u, mijinki ko bai faɗa wa duniya ba, duniya ta shaida yana matuƙar ƙaunarki kuma yana shakkarki. Numfashi ta sauke mai nauyi ta fusgar da iska tare da cewa, okay, na gode, sai kin ji ni. Kashe wayar ta yi ta rungume ta a kirjinta, wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata, ta kai hannunta ta shafa cikinta. Wani tausayi da ƙaunarsa tana kwaranyo mata. Ta kwanta tana sauke numfashi, ita kam tana tunanin ta inda za ta fara yafewa Asim waɗannan abubuwan gima-gima da ya yi mata. Ranar ini ta yi tana juyi a gado, ba ta tashi ba sai 5. Ta yi wanka ta shaƙa kwalliyarta cikin wasu riga da siket na English. Ta haɗe sumarta ta ɗaure, ba ta ɓata fuskarta ba, normal haka nan yanda fuskarta take haka ta barta, sai white lips da ta sa, ta yi kyau sosai. Ta fito ta nufi kicin, ta ɗauki macaroni ta yi jollof ɗinta da ta ji kifi banda, ta ɗora farfesun kayan ciki. Bayan ta gama ta ɗeba ta kai part ɗinta, ta zauna tana gyara kumbarta. Tashi ta yi ta yi sallah, ta sake wanka, ta sake kwalliya, ta kwanta a kujera ta hau duniyar sama. Hankalinta ga baki ɗaya ya tafi kan lectures da ake yi a group ɗin domin ki 'yar gata. Tana jin daɗin lectures ɗin saboda ba ƙaramin karuwa take yi a cikin lectures ɗin ba. Bata ji shigowarsa ba sai ji ta yi numfashinsa yana ɗaukewa. Ta buɗe idanunta cikin nasa, bakinsa haɗe da nata. Ajiye wayar ta yi ta sanya hannuwanta ta bayanta ta rungume sa, ta sake makalo harshensa. Narkewa yayi a jikinta yana jin yadda take tsotse lips ɗinsa tana zuƙo harshensa. Tallafo kanta yayi tare da ɗaukar ɗayan hannunsa ya ɗora a cikinta, ya tura cikin rigarta yana shafa cikinta yana wasa da cibiyarta. Wani abu ta ji ya taso mata, zuciyarta na tariyo mata abubuwan da suka faru a baya. Ta kuwa janye da sauri ta miƙe, ya riƙo hannunta yana jin wani feeling ɗinta na yi masa dirar miƙiya. Haɗa idanu suka yi, idanunta ya ciko da ruwa. Ta bincike hannuwanta ta shige ɗakinta da sauri. Ya miƙe ya bi bayanta yana kiran sunanta. Zama ta yi a gefen gadon ta rushe da kuka, hankalinsa ya yi mugun tashi. Ya zauna a gefen ya ce, Omo Asma'u, dan Allah ki taimake ni, ki yi haƙuri, ki daina kukan nan, please, ki tausaya wa mijinki mana. Janyewa ta yi ta kwanta tana jan zuciya tana kallon sa. Miƙewa yayi jikinsa a sanyaye ya nufi bedroom yayi wanka, ya ɗauro tawul ya fito ya tsaya a jikin mirror yana kallon kansa. Ita ma kallonsa take yi a kaikaice tana yaba ƙirar halittarsa.
Tana ganin ya juyo ta kawar da kai, ya sanya rigarsa doguwa ya haura gadon ya ɗago ta suka kalli juna. Ya sa hannu ya goge mata hawayenta, ya yi kissing ɗin lips ɗinta ya ce, "Mu je na nema mana abin da za mu ci, ina jin yunwa." Sun koyar da kanta ta yi ta janye ta nufi falon. Ya biyo ta, ta tsaya a dining ɗin ta fara buɗe abincin nata tana zuba masa, yana ta kallonta har ta gama haɗa masa abincin. Ta ja masa kujera ya zauna ya fara cin abincin, jikinsa na karɓar saƙon daddaɗan abincin mai ratsa zuciya, yana yabawa da baiwarta ta wajen girki, ita komanta mai daɗi ne. Kafin ya gama ta shige ɗaki ta shiga wanka, ta fito ta sha magungunuwanta, ta sa kayan bacci ta kwanta. Ko da ya gama ya daɗe a zaune yana tunanin ko za ta fito, ya ji ta shiru. Miƙewa ya murɗe handle ɗin ya ji sa a rufe, ya girgiza kai kawai ya shiga nasa ɗakin ya kwanta. Hakanan suka ci gaba da rayuwa. Shi kam yana shan wahalar rayuwa duk da wani nauyi da ke kanta na kula da duk abin da ya shafe sa za ta sauke masa, hatta ɗakinsa ba ta fasa shiga ta gyara masa ba, amma ta ki bashi damar ya kusance ta duk da shishshige matan da yake da rara gefen da yake yi tana kallon sa, amma ta ki ba sa haɗin kai. A cikin kwanakin ya gama musu komai na tafiyar su. Mimi tana can shanye da baki tana jiran ya je ya bata haƙuri, wai ita matar so ya ɗauki matarsa suka ɗaga suka bar ƙasar. Aiko ranar da ta ji labarin tafiyar tasu bata iya bacci ba. Kira kan kira wayarsa ta fi sau 100 ba ta shiga, dole ta hakura. A washe gari kuma Naja'at kanwarta ta yi mata jagora gurin bokanta, suka je ta baje masa komai kamar gaske ya yi surkwallansa. Fuskar Asim ɗin ta fara fitowa cikin madubin nasa. Saman Asma'u kwance, sannan Asma'u kwance a cinyarsa daure da drip. Wani bakin kishi ya taso wa Mimi ganin yanda yake wani shafa cikin Asma'u. Ta ce, "Ni fa malam cikin nan nake so ya fara lalacewa, in ya so bayan ya zube ita ma sai a ɗaga ta ta kama gabanta, shi kuma a dasa masa kinta yanda ko uwarta za ta yanka ta bashi ba za ta burge shi ba." Dariya bokan yayi ya mayar da hankalinsa ga surkullensa, ya ɗago ya dube su ya ce, "Abu ɗaya zai yiwu, biyu ba zai yiwu ba." Da sauri suka dube sa, ya sake kecewa da dariya ya ce, "Za su dawo gida a warwaje, ba za su dawo tare ba. Za a raba su kamar ba za su iya cire masa amin. Za a raba su amma ba za mu iya cire masa santa ba, saboda ba san farar ɗaya ya yi mata ba. A hankali santa ya zaga jininsa da ɓargonsa. Idan kin ga ya rabu da kaunarta, to ya rabu da rayuwarsa ne. Abu na biyu, ba za mu iya taɓa wannan cikin ba, domin kuwa ya rubuto wa kansa manyan kaddarori da idan mutum ya matsa ganin bayansa to shi zai fice ya san kama lahira babu shiri." Gumi ne ya karyo mata, ta miƙe da sauri ta ce, "A'a, ni fa in dai ukun nan ba zai yiwu ba to duka a bar shi, saboda raba su ba shine muhimmin abu ba, raba su da ƙaunar juna. Sannan ni na san in dai shegiyar yarinyar nan ta haifu a gidan nan to kashe ni, to kashi na ya bushe. Yanda Asim ke son haifuwa, ruwa ma sai da umarnin ɗanta zan shashi a wannan gidan. Boka, ka sake dubawa dai, idan akwai wata mafitar a yi amfani da ita." Tana faɗin haka ta fice. Ya dube ta ya kece da dariya ya ce, "Shegiya tsinanniya mara albarka wacce ta kwashe kayanta daga gaban ma'aiki. Ba zan raba su ɗin ba, haka nan kawai sai na raba su bayan da bakinki kika ce yarinyar ta sha wahala a baya." Su dai ba su tsaya ba suka ɗunguma suka shiga motar su, direba ya ja kowanne zuciyarsa babu sanyi. Wata uwar ashar Mimi ta sake ta ce, "Wallahi ko zan yi yawo babu pant sai na tarwatsa rayuwar Asma'u a gidan Asim, ko da ni ma zan rasa nawa farin cikin." Allah sarki, ko burinta zai cika. Tunda Sa'adu Asma'u suka daga zuwa Germany, ranar da suka je ta kwanta rashin lafiya, kwananta 3 a kwance yana kula da ita, yana harkar da ta kaisa. Suna rayuwar ne yanda suka faro ta tun a Najeriya, duk da cewar yana cutuwa matuka, amma yayi wa kansa alkawarin iyakar lokacin da za ta sako dan kanta ba zai taɓa takura mata ba. Shi kansa ya sani ya cutar da ita a baya. Shekara ɗaya suna kallon juna babu uwar da yake tsinana mata kallon da ya kamata ta samu kulawar Ta sa kuma ya bullo mata ta wata sigar. To shi meye zai sa ya takura ta sai ta tausaya masa bayan shi ma bai ji tausayinta ba a lokacin da ya dace ya ji tausayin nata? Kwanakin nasu suna yi mata daɗi. Kulawar da yake bata tana tsuma ta sosai, baya gajiya da tarairayarta da nuna kulawarsa akan cikin jikinta. Kwanakin suna ta tafiya, tausayinsa na ninkuwa a ranta sosai, musamman ma yanda ta ga dare baya iya bacci, ya tashi ya kai sau 10 a dare kafin asuba. Idan ta farka kuma ya ce mata kar ta damu, yana nazarin wasu abubuwa ne. Ta ayyana hakura ya fi sau nawa, amma kunya ta hana ta nuna masa mubaya'arta. Gani take yi kamar zai ga rashin kunyarta ko zaƙewarta. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.